Dukan yabo da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Abin da ya faru da wata shahararren mai fina-finan batsa, wacce aka ce ta yi ɗaruruwan fina-finan batsa, ba abin da bata mallaka na duniya ba ta hanyar haramci. To ba ƙarshe ta zo ta yi nadama, kawai damuwarta shine ya za a yi bidiyon iskanci da ta yaɗa a duniya a goge su don gudun kada ɗanta ya taso ya gani. Wannan takaitaccen bayani ne mai cike da darasi ga mata waɗanda suka ɗauki mutuncinsu a matsayin makamin neman kuɗi, waɗanda suke ba da kansu don tara abin duniya, da waɗanda suke zuwa suna yin alfasha da sunan cewa sun shiga matsi. Wannan saƙo ne mai matuƙar muhimmanci, ya kamata a saurare shi a kuma yaɗa shi sauran 'yan uwa musulmi su amfana.
Zan so in yi tsokaci akan abin da yake faruwa a yanzu. Wannan fitinar ta neman wato ganimantar ko yin garkuwa da buƙatar mace, namiji da mata da lalata ta yi yawa a yanzu. Azzalumai da macuta da mazinata da fasikai suna ganimantar halin da al'umma suka tsinci a kansu a yanzu na tsananin yunwa. To suna galibi suna yaudarar yara mata waɗanda suke da kwaɗayin wani abu na duniya irin wayoyin hannu da san ƙyali. To sai a nuna mace za a yi mata wannan abun, amma sai ta yadda ta ba da kanta. Yayin da wasu kuma yunwar cikin matan suke ganimanta, musamman matan da aka mutu aka bar su da marayu. Mace tana ganin ga yunwar cikin ta ga ta 'ya'yanta, sai su yaudare ta sarce za su taimaka mata, amma sai ta ba su kanta. Yayin da wasu kuma matan aure suke bibiya, musamman irin matan da mazajen su matafiya ne. In hakan ya haɗa aka samu rashin sa'a, hakan ya haɗa da shi mijin da ya tafi ya bata a wulakance, kwata-kwata baya ainihin sauraron ta. Ya tafi wata da watanni saboda rashin tsoron Allah, ya tafi yana rayuwar samari a wata ƙasa, a wata jiha ko a wani gari, ita kuma bata da yara, ita za ta buga nan ta samo ta ba su, ita za ta buga can ta samo ta ba su. Abin takaici, irin waɗannan mazajen haka za su share watanni ko kishin matansu ba sa yi. Da za su dawo gida su ga matarsu cikin sabuwar tufa ko 'ya'yansu cikin kaya masu kyau ko su ga abinci baje-baje, ba sa tambayan matan ma ina suka samu, su damu ba. To irin waɗannan mazan da suke barin matansu a wulaƙance, idan aka samu rashin sa'a matar ta faɗa mummunan hannu, aka samu wani mai cutar zina a zuciyarsa, wani fasiki, to zai mata sharaɗin ta ba shi kanta, shi kuma biya mata buƙatunta na yau da kullum. To a irin wannan yanayin ne in bai ci sa'a ba mijin sai ya riƙa tsinta 'ya'yan da ba nashi ba a cikin gidansa, iyazan billah. To wannan ita ce musiba wacce a yanzu take ƙara ƙarfi a cikin mutane. Muna nasiha daga mutane da a ji tsoron Allah. Na farko su matan su sani cewa Ubangiji da yake ɗora wa mutum babu bai toshe masa kowace ƙofa ta ya nema ba kuma ya samu. Akwai sana'o'i da yawa da mace za ta iya yi, ko da aikatau ne a wani gida a riƙa ba ta abinci, ya fi alkhairi ta je ta sakanta a wuta. Domin duk mutumin da yake aikata zina ɗan wuta ne. Sannan daga cikin afat na zina tun a duniya Allah zai jarrabu mutum da wani talaucin. Dan kina jin talauci ne sa kika zama mazinaciya, sai hakan ya buɗe miki ƙofar talaucin da ya fi na baya. Haka zalika cutuka, ga bakin jini a wajen jama'a ko ba su san kina aikatawa ba, ga rashin albarka, ga kuma kin ciyar da jikinki da na 'ya'yanki da haram. Manzo Allah kuma ya ce la yadkhulul jannata jasadun ghudhiya bil haram. Duk jikin da aka ciyar da haram ba zai shiga aljanna. To kin je kina zina, kina samun kuɗi, kina sa kaya, kina ci, kin yi kuleliya da ke, amma da haram kika gina jikinki. Kina ba 'ya'yanki sun yi kyan jiki, amma da kuɗin zina ne. Wanda manzo Allah ce thamanul baghi khabith, kuɗin da karuwa take karɓa ƙazanta ne, najasa ne. Da haka kin ce da 'ya'yanki da dattin najasa da haramci, to wannan jikin naki da ya bulbula da 'ya'yanki so kike su kare a wuta kenan. Da haka muna nasiha ga mata da suke ɗaukar zina a matsayin hanyar neman arziki su ji tsoron Allah. Kuma galibi abin da ba su sani ba, idan suka yi alaƙa irin wannan mummuna da mazan, to mazan ba fa ci gaba za su yi da baki kuɗi ba, daga sun gama moriki za su baki a wulakance, sannan ba rufa miki asiri za su yi. Duk macen da ta zama fasika, ta ji ana labari da ita a layi, ana cewa wancan karuwa ce, bin maza take, to waɗanda suke lalatar da ita su suke zuwa suna faɗa. Masu lalatar da ita su suke zuwa suna tona mata asiri. Sannan idan yana da abokai su ma fasikai da duk sai ya gaya musu. To daga nan ne adadin mazinatan za su neme ki, za su riƙa ƙaruwa. Ya turo abokansu sun ya ɗanɗana ya ji, sai ya zuga wanci wane, shi ma sai ce sai ya yi. Duka waɗannan abokan sai su dawo sai su zo miki. To mata da yawa ba su sani ba. To inda musibar take, kin gama sheke aya, kin ce da 'ya'yanki da haram, kin tara dukiya, to fa lokaci kuma zai zo 'ya'yanki kina son aurar da su, kina son aurar da su. A irin wannan yanayin zaki ji kunya, kunyar da baki taba ji ba. Zaki sa 'ya'yanki a kuka da bala'in da ba su taba shiga ba. A lokacin da za a zo bincike a wuri a ce 'ya'yan uwarsu karuwa ce.
In ba a ci sa'a ba ma cewa za a yi su ma a bariki aka haife su, cewa za a yi ba su da uba, a shigantar miki da. Yau shi ku misali abin da ya faru kwanan nan, wata baturiya da ake tayar da hotonta wacce take yin fina-finan batsa, wacce ta ɗau shekaru tana yi, ta tara abin duniya, ba abin da bata mallaka ba na duniya a harkar fina-finan batsa. Yanzu abin da ya dame ta, girma ya taho mata, ɗanta ya fara girma, tana jin tsoron kar ta gama girma ya zo ya gani, da haka tana neman a goge duk fina-finan batsan da ta yi. To kaga wannan shine makomar dukkan wata fasika, kuma darasi ne ga dukkan wata wacce kuruciya take ziga ta. Yau kina takama da jikinki yana fusga ko ina, ina da girman sifa kaza, ina da tsayi, ina da hasken fata, duk inda ne maza suna kallo na. To akwai lokacin da zaki disashe kyan ya tafi, kowace sifa a jikinki da kike ganin tana rawa za ta dawo ta kwanta ta yi la'asar, sai ki dawo duk inda kika wuce a titi tana ga wata tsohuwa dan ba wanda yake sha'awar ki. Sai dai mummunan tarihin a ce wannan kuka ji tsiye shegen da ta yi sanda tana kan ganiyarta, za ku yi mamaki, ai tsohuwar banza ce. To haka abin zai bi 'ya'yanki. Da haka abu mafi kyau, duk irin talaucin da kike ciki, ke nemi sana'a. Idan duk ta koke kin bi kowace hanya kin rasa kowace irin sana'a, Allah bai wato bai datse miki mafita akan ki tsaya a nan ba, ki lalabi mutane ki nemi su taimaka miki tsakani da Allah. Amma ki je ki ce mazaɓi na ƙarshe da ke da shi shine ki zina, Allah Ubangiji bai halatta miki wannan ba, aikin yan wuta ne. Kuma babu ruwan Allah da cewa matsi ne yasa kika shiga tsinci kanki a wannan yanayin, babu ruwan Allah da wannan. Duk irin matsin da ke ciki kika je kika zina, wallahi sai Allah ya saki a wuta. Da dai a ce Allah bai baki wata dama ki tashi ki nema ba, babu wata dama kwata kwata, to a nan gurin ne za a yi to. Amma kuma Allah ya ba da dama. Me nake nufi da ya ba da dama? Ma'ana ya halatta miki. Abin da nake nufi, da a ce yanda Allah ya halatta haramta miki zina, duk wata hanya ta nema ma ya haramta miki, to duk wanda kika sai a ce Allah ne ta kura ki. To amma da Allah ya haramta miki zina kuma ya halatta miki sana'a, abubuwa da yawa zaki iya yi. Da haka mata su ji tsoron Allah. Sai kuma ga su mazan da suke irin wannan, su ma ina musu nasiha da suke haɗo su da Ubangiji subhanahu wataala ranar da Allah subhanahu wataala zai kama su ya sa su a wuta. Kuma abin da suke yi na sharri ga 'ya'yan wasu, wata zai dawo kan 'ya'yansu. Sannan kuma sunansu zai ɓaci a nan duniya, ranar gobe alƙiyama su tabbata. Sannan kuɗin da suke takama suna samu za su toshewa kansu hanyar samun waɗannan kuɗaɗen, saboda babu abin da yake saurin tafiyar da ni'ima irin saɓon Allah. Duk irin wadatar da kake da ita, in ka ce za ka riƙa saɓon Allah, da farko Allah zai yi maka talala, ke kaga kamar ƙara maka aiki, amma in ya tashi kwacewa gaba ɗaya zai ƙwace, sai ka dawo abin da zaka ci ma sai ka roƙa, saboda mugun bala'i da ka faɗa. Da haka muna nasiha ga 'yan uwa a ji tsoron Allah subhanahu wataala. Sai kuma malamai, wajibi ne malamai su ji tsoron Allah wajen yin fatoyi. Malamin da yake cewa mace in ta rasa yadda za ta yi ta iya zina, akwai malaman da suka faɗa haka. Ba wani malami, ba wani dalili da zai halatta wa mutum ya zina saboda ya shiga matsi. Amma wannan kissa da aka kawo, muka duba inda kissar ta taho, a zahirin abin za mu ga cewa ita wannan mata ta kare kanta, duk wani ƙoƙari da za ta yi ta kare kanta. Kuma akwai a lissafin tun da ya ce kana habban nasu ilaihi, akwai wani nau'i na soyayya tsakanin shi da ita. Da ta aurensa bai zama dole ta dawo neman wani abu wajensa. Abin da ya nema, wala Allah iyaye ne suka hada auren, tun da ya ce ibratu ammin. Kuma dama a ɗabi'a su can akwai kabilu musamman cikin Larabawa waɗanda suke kyamatar yi wa ƴan ammi wato aure, suna cewa suna cikin umarci da wata cuta, kamar yanzu da ake zuwa aje a yi wannan, me ake cewa wannan gwajin abin na haihuwa ɗin nan, in aka je genotype, in aka je aka yi gwaji sai a zo a ce ainihin wato jinin su ya zama iri ɗaya, za su haifi mai sikila. To tun can dama akwai wannan abin, amma su Laraba suna da wani canfi cewa in suka aurar da ɗan wa da ɗan ƙane za su haifi ɗa wani iri mara lafiya lafiya. To shi sa zaka ga duk galibi waɗanda ake ba da labarin su a littattafai na adabi suna waƙoƙin soyayya sun haukace, irin su Majnun Laila, su Antaratu bin Shaddad al-Absi, su Kuthayr wa Izza, duk zaka je ka tarar da ƴan ammi ne. Duk kisoshin haka daga ƴan ammi ne, ɗan wa da ɗan ƙane ne aka yi musu aure. To shi ma kaga akwai wani mani'i, akwai wani lissafi da wal Allah akwai ma soyayya tsakani, amma tsoron Allah ya sa bata yi amince ba. To ƙarshe sai hakan ya haɗa ga buƙata ta abin duniya, ga rudin shaiɗan, ga shi ma kuma shaiɗan ya galaba a kansa. Ta ma ƙarshe dai duk da ta sallama dai sai ta ce ji tsoron Allah. Kaga akwai wata alama da take nuna cewa kenan ko da farko ta ba da kai daga baya ta fasa, ko kuma tun farko ma shiri ta yi masa dan ta jawo shi sai ya zo kamar hakan, sai ta masa wa'azi ta nuna masa hakan fa ba daidai ba ne, ko da ji tsoron Allah. Ala ayi halin, mutane ta kowace fuska suke yi alfasha, babu abin da alfasha za ta janyo wa mutane sai rushewa, sai fada cikin bala'i. Abin takaici yanayin da muka tsinci kanmu a yau, yadda ake tallata zinace zinace a kafafen sadarwa na zamani, mata suna yada tsiraici ko ina, mutane suna ɗaukar zina a matsayin abu mai sauƙi. Wallahi zina ba abu ce mai sauƙi ba, ƙofa ce ta talauci, ƙofa ce ta musibu, Ƙofa ce ta gajeren kwana. Duk wanda yake zinace zinace zai wahala kaga ya yi tsawon kwana, sai Ubangiji ya taƙaice kwanakinsa saboda fashin Allah subhanahu wataala da yake sauka a kansa. Wa fi riwaya, a wata riwayar, kuntu na kasance, uhibbuha ina santa, ka ashaddi ma yuhibbu ar-rijalu nisa, kamar mafi tsananin, shine ka ashaddi din, kamar mafi tsananin ma yanda yuhibbu ar-rijalu nisa, maza suke son mata. Fa aradtuha, sai na neme ta, daga irada nufi, sai na nuface ta, ma'ana na neme ta, ala nafsiha akan kanta, ma'ana na neme ta bani kanta. Famtana atmini, sai ta yadda da ni. Almanu hanawa, imtana'a ya yadda, ya hana abu. Famtana atminni, sai ta ki yadda da ni, hatta har sai da aka jima, daga nan ta tafi bata amince, ma'ana lokaci ya ja mata, yau da gobe ana nan ana nan, hatta alammat biha sanatun, har sai da wata shekara ta yi mata tsanani, mina sinini, daga cikin shekaru, mana irin yanayin talauci da yunwa a wannan lokacin. Faja'atni, sai ta zo min, fa a'taituha 20 wa 100 dinar, sai na bata dinari 120, ala an tukhalli baini wa bainaha, akan ta kadaice da ni da ita, ala.